Gwamnati General Abdurrahman Tchiani ta zo da wani tsari na bautar ƙasa, domin wannan tsari wanda gwamnati ta zo da shi zai taimaka ma 'yan Nijar kare kansu ga kowace irin barazana ta soji. Domin wannan tsari wanda gwamnati ta zo da shi, mun gani yadda ya canza rayuwa 'yan waɗansu ƙasashe wayanda muke maƙwabtaka da su, kawo ƙasar Algeria. Mun gani yadda ya canza musu rayuwa ta ɓangaren tsaron ƙasarsu, ta ɓangaren kishin ƙasarsu, ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasarsu. Kenan mu yanzu idan gwamnatin mu ta zo da wanga tsari, ya zama dole mu ba ta haɗin kai, domin sai da haɗin kanmu gwamnati za ta iya yin nasara akan manufarta, kuma nasarar gwamnati nasara ce ta 'yan Nijar duka gaba ɗaya. Don haka 'yan uwa, kan mu shiga cikin bidiyo gadan-gadan, idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ku ƙoƙari ku danna mun kalmar abone, ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo ingantacce za a sanar da ku ta hanya mai sauƙi. Sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Don haka 'yan uwa, mu shiga cikin bidiyo. Shi dai wannan tsari wanda gwamnati General Abdurrahman Tchiani ta zo da shi na bautar ƙasa, abinda wannan tsari yake nuhi shine daga yanzu duk ɗan Nijar inda ya gama karatu, kancin ya fara zuwa neman aikin yi, sai ya je ya aikin bautar ƙasa na kwana 45. Shi dai yadda tsarin wannan aiki ya ce na bautar ƙasa shine ba ɗaukar mutum ne za a yi ba a ta aka filin yaƙi a baro shi. Ɗaukar mutum ne za a yi a ta a koya mishi dabaru na aikin soja, ta yadda mutum za shi ya kare kai ne a duk lokacin da maƙiyi ya tunkaro shi. Kuma za a koya ma mutane abubuwa da dama waɗanda za su ƙara musu kishin ƙasa a zukatansu. Shi dai wannan tsari yana da mahimmanci gare mu 'yan Nijar, domin wannan tsari yana tattare da darasi mai yawan gaske. Domin wannan tsari lokacin da ƙasar mu ta Nijar ta samu 'yancin kanta ne ya kamata a zo da shi, amma ba a zo da shi ba sai yanzu. Kuma yanzu ma an zo da shi a daidai lokacin da ƙasar mu ta Nijar take fuskantar barazana a kowane ɓangare, kuma har barazana mara ma'ana. Kenan ni kiran da nake yi ga 'yan Nijar, tunda gwamnati ta kiraye mu, mu saurari gwamnati kuma ba ta haɗin kai. Ta haka kaɗai za mu iya maidowa martaba da daraja da ƙimar ƙasar mu ta Nijar. Da haka 'yan Nijar, mu je mu yi aikin bautar ƙasa, domin idan ka ta aikin bautar ƙasa za a koya maka dabaru ne na soja, na aikin soja, ta yadda za ka yi ka kare kanka a duk lokacin da wani maƙiyi ya biyo ka yake son ya cutar da ka. Kuma za a koya maka ta yadda za ka yi ka kare ƙasarka. Sannan kuma abu ne mai muhimmanci gare mu 'yan Nijar. In dai muna son mu gani tattalin arzikin ƙasarmu ta Nijar ya bunƙasa, ya zama dole mu ba da gudunmawa ta ɓangaren tsaron ƙasarmu. Don haka 'yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan bidiyo? Ina jiran amsa a cikin comment. Sannan kuma mu ci gaba da taya sojojinmu da addu'a, kuma mu ci gaba da taya ƙasarmu da addu'a. Idan za ku ce ta farko a cikin wannan tasha ta Suleiman Desan Vincent, sai ku yi ƙoƙari ku danna mana kalmar abone, ta yadda da mun ɗora sabon bidiyo ingantacce za a sanar da ku ta hanya mai sauƙi. Sannan ku yi ƙoƙari ku danna mana kalmar like domin bidiyo ya ƙara isa wurin 'yan uwa. Ni Suleiman Desan Vincent nake cewa da sai mun haɗu a cikin bidiyo na gaba da yarda Allah.